Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A yayin da ake ci gaba da cece kuce game da dawowar Dr. Ahmad Gumi daga ƙasar Iran, inda wasu daga cikin malaman Wahabiyya Salafiya Izala suke zargin cewa ya je ya karɓo kwangila ne zai zo ya yaɗa ta a cikin mutanen Izala da Shi'a gaba ɗaya, kwangila ta Shi'a da zai ya je karɓo zai zo ya yaɗa a cikin mutanen Izala da kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya. A yanzu haka shahararren malamin addinin musuluncin nan na Izala, wato Dr. Rijiyar Lemo, Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo, ƙanin Dr. Sani Rijiyar Lemo, ya fito ya yi cikakken bayani a game da zuwansa Iran da ya yi da kuma bayyana gaskiya game da maganganun da shi Dr. Ahmad ɗin ya yi da kuma wanda al'umma suke mai na zargi. Ku kasance a tashar nan ta Tazkiya TV don jin cikakken bayaninsa.
Da shi. Ina ganin a nan za mu tsaya saboda akwai bayani da nake so mu yi wanda yanayi ya kawo dole a faɗakar a kai. Mun riga mun sani a cikin 'yan kwanakin nan Dr. Ahmad Gumi ya je Iran ya dawo. To zuwa Iran ya dawo ba shine matsala ba. Matsala maganganun da suke ta biyo baya. Kuma zahiri alamu sun nuna cewa waɗannan maganganun za su ci gaba da fitowa. To kamar yadda muka sani, galibi wannan majalisi karatu muka fi mai da hankali gare shi, sai in karatu ya biyo ta kan matsala sai mu warware ta. To amma akwai abin da girman shi ya wuce a yi shiru. Ƙila ko wanda ya abin yana da girma, ko magana tana da tasiri, ko bazuwar magana, ko wani abu. Kuma dama shi amfanin majalisin karatu shine in mutum yana zuwa duk lokacin da wani abu ya tunkaro wanda zai cutar da shi, a faɗakar da shi don ya nisanta, don ya bambanta da wanda baya zuwa karatu ko baya jin karatu. Babu shakka a mas'ala tsakanin sunna da shi'a ba mas'ala ba ce ta Saudiya da Iran. Duk wanda yake kallon mas'alar da wai Saudiya da Iran, to bai san girman mas'alar ba kuma bai san ta ba. Shi za mu ji yana cewa wai ya je ya dawo ɗin nan dan ka je ka yi karatu a Saudiya, ko ka ce kai ahlus sunna ne, ko ka je Saudiya, to in ka tanka mai akan wannan zuwan da yayi kai munafiki ne. Wannan kuskure ne. Mas'ala ba mas'ala ce ta addini. Saudiya ƙasa ce kamar yadda ko ina yake ƙasa. Haramain Makka da Madina babu shakka suna da girma a zukatan dukkan musulmi. Amma kuma babu inda Allah ya ce mu kalli mutanen gurin mu koyi da su. Abinda Allah ya ce mu koyi shine abinda yake cikin Alkur'ani, yake cikin sunna, a bisa tabarkin magabata. Da haka in sun dace sai a abi, ba wai dan su ba, saboda sun dace da abinda Allah da manzo yake so. In sun saba sai a bari. Ba wani wanda zai gina wala'i, soyayya da kiyayya akan wani mutum ko kan wata ƙasa. Duk wanda ya wannan yayi kuskure. Idan ya zama na gina soyayya ta dan kai dan Najeriya ne, da haka nake ƙaunarka, nake son ka, nake wala'i gare ka, kuma ina kin wane dan ɗan Nijar ne, wannan kuskure ne. Ko ina son wane dan ɗan Saudiya ne, wane ɗan Iran ne, wannan kuskure ne. So yana daga cikin kuskuren shi dakta ma faɗan irin wannan kalmomin. Yana daga cikin kuskuren shi faɗin irin wannan. Kamar yadda yana cikin kuskuren cewa wai matsala siyasa ce, sunna da shi'a siyasa ba siyasa ba ne. Ba siyasa ba ne, addini ne. Tunda ba yau aka fara ba, tun kullar shi'a da aƙidunta, wannan sira ɗin yana nan tsakanin shi'a da sunna. Ma'ana wannan ja'in ja ɗin da waɗannan su bayanin waɗannan, wannan su bayanin wannan abu ne tun lokacin da akwai sunna da shi'a, ba wai yau ya fara ba ko jiya ko shekaran jiya bare ka ce wai siyasa ce. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun samu saɓani lokacin da za a zaɓi Sayyidina Abubakar, amma ba su tashi gurin ba sai da Allah ya ɗinke kansu. Tashi a gurin ba duk aka yi Sayyidina Abubakar mubaya'a da ijma'i, har waɗanda ba su yi ba duk daga ba sun zo sun yi, wanda dama bai wuce mutum biyu uku. Haka Sayyidina Umar sun bi shi gaba ɗaya.
Da haka kaga ka ce wai siyasa ce ta raba su, dan haka wannan kuskure ne babba. To tambihin da nake so in yi zai ƙunshi kamar gaba biyu ko uku. Gaba ta farko dai, a irin wannan farauta da Shi'a suke yi, su zo su samu Ahlus sunna su ce ku zo mu haɗa kai saboda addini ya ci gaba, saboda mu fuskanci duniya kaza, ba abu ne sabo, ba abu ne sabo, ya daɗe. In mutum ya yi karatu zai gani akwai wanda an yi har na baya-bayan nan da aka yi, duk wani abu ne da yake kuma zai ga ƙarshe da abin yake karewa. Misali yanzu a mu ɗauki koda na wannan zamani, an samu irin wannan da'awar ta cewa a zo a haɗa kai a tafi. A madauke na ƙarshe, Darut Taqrib Bainal Mazahib al-Arba'a. Wannan wani ofis ne aka buɗe, sunan shi Darut Taqrib Bainal Mazahib al-Arba'a. An kaba shi a shekara ta 1364 a Cairo, Al-Qahira, kuma ya ƙunshi malamai daga garin Misra da malamai na Zaidiya, mazhabin Zaidiya daga Yaman, da sannan da malamai na Shi'a. Kusan ma wanda ya ƙoƙarin yin abin wani malamin Shi'a ne da ake kira Muhammad Taqiyul Qummi. Bayan wasu 'yan Shi'a sun yi ƙoƙari su yi abin, bai yiwu ba. A wannan gida da aka kafa an yi shi ne da niyyar wai a zo a haɗa kai tsakanin sunna da Shi'a da musulmi gaba ɗaya. Har a lokacin suka samu cin nasarar gamsar da Shekul Azhar Mahmud Shaltut, ya ba da fatawar cewa a littafan a mazhabin Shi'a, mazhabin su na fiqh da sauran ahkam na fiqhiyya ya kamata a dinga karantar da shi a Azhar kamar yadda ake karantar da sauran mazahib, Hanafiya da Shafi'iyya da Hanbaliya da Malikiya a cikin Azhar. To shi ma Shi'a kamata a dinga karantar da mazhabin su. To amma dai hakan bai samu karɓuwa ba ta hanyar wasu jajirtattu daga cikin malaman Azhar da suka gane lagon abin. Domin idan an ɗauko wannan an sa a cikin jami'a Azhar, to mu kuma me aka ɗauka namu na sunna aka yi kuma ƙasashen Shi'a? Dama abin da suke yi ƙoƙarin shine ta yadda ku sunna za ku buɗe garuruwanku, su shigo da littafansu irin wanda suke so, su yaɗa kuma mazhabinsu a lokacin da ku kuma a can ba za su ba ku dama ku yi ba. Da haka abin dabara ce. To wannan da ya zo ya wuce. Banda wannan, an samu ɗaiɗaikun malamai masu irin wannan tunani. Ina haska mana wannan ne don mu bayanci cewa irin wannan tarko da aka ba Dr. Ahmad Gumi ba yau aka fara ba. Ba yau aka fara ba. An yi shi tun a baya. Akwai Muhammad Abdo, malami ne da har ya zama mufti diyaril Misriya. Har ma yi sharhin littafin Nahjul Balaga, littafi ne na huɗu da aka ce an tara na Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya yi sharhin shi. Shi ma yayi ta ƙoƙarin cewa a samu wannan takarib ɗin. Amma abin ƙarshe ba inda ya je, ba iya samun wani takarib ba. Haka nan akwai ɗalibin shi Rashid Rida, wanda yake da Majallatul Manar. Shi ma yayi ta wannan ƙoƙari, amma daga baya yana ta wannan ƙoƙari cewa a haɗa kai, su ma Shi'ar suna ta cewa eh, lalle a zo a haɗa kai a tafi tare. To daga baya sai ya ga wani littafi, Kashful Irtiyab, na wani malamin su Muhammad al-Amin al-Amili, ya ga ya cika shi littafin cike yake da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka nan da nan ya gane da sisa ce cewa mu kuna cewa mu haɗa kai, amma a gefe kuna ci gaba da abin da kuke na ɓatanci da mummuna aƙida. Na haka ya watsar da su. Akwai Dr. Mustapha As-Sibai, shi ma ya taɓa ruɗuwa da irin wannan, amma ƙarshe sai ya ci karo da littafin ɗaya daga cikin malaman da suke magana zuwa haɗa kai, wani Abdul Hussein al-Musawi mai littafin Al-Muraja'at. To wannan malami Abdul Hussein al-Musawi yana cikin wanda suke da awar ai takaribi tsakanin sunna da Shi'a. To amma Mustafa Saba'i sai ya ga wani littafin shirya akan Abu Huraira. Ƙarshe sifata Abu Huraira a cikin littafin da cewa Abu Huraira ɗan wuta ne, Abu Huraira munafiki ne, kafiri. To sai ya gane cewa to ashe abin da yaudara ne. Akwai Musa Jarullah na ƙarshe-ƙarshe wanda ya yi irin wannan, daga baya kuma ya zo ya gane yaudara ce, shine babban malami a Sheikh Muhammad Yusuf Al-Qaradawi. Qardawi ya shiga wannan abu, ya yi kira a kai, har ya ta sabawa da yawa daga cikin malamai. Yana ganin za a iya haɗuwa Za a iya fahimtar juna, za a iya tafiya tare. Amma daga ƙarshe-ƙarshe, bidiyon yana nan cikin YouTube, ka shiga ka rubuta alƙar lokaci ina kare Nasrullah a wannan ɗan Lubnan ɗin nan, Al-Amin al-Am na Hizbullah, ya ce na ɗauka Nasrullah ne, ya ce na ɗauka Hizbullah ne, ashe Hizbut Tagut ne. Yayi maganganu masu kaushi, ya ce daga baya na gano malaman Saudiya, wannan abin da ya faɗa harfan, ya ce daga baya na gano malaman Saudiya kanu andaja minni wa absara minni, kalmar da ya amfani da ke da ita kenan. Yace sun fi ni nuna a wannan fage, sun fi ni sani da fahimta, li'annahum arafu haula'i ala haqiqatihi, idan sun gane waɗannan bisa haƙiƙanin su, na yi ta ja da su. Yace yanzu na gane cewa sun fi ni gaskiya. Da haka bai bar duniya ba sai da ya barranta daga wannan da'awar, ya gane cewa yaudara ce, ba abin da yake ciki. Bangaren shi a suma an samu wanda suke kamar yadda na faɗa, Abdul Hussein Musawi, Ahmad Kasrawi, shi wannan kashe suke ma dan shi'an ne, a cikin su yake shi Ahmad Qasim ibn Mir Ahmad Al-Kasrawi ko Al-Kasrawi. Shi yayi tarbuce rubuce daga baya, yana faɗar irin abubuwan da suke yi wanda ba daidai ba, wanda ya ce hakikanin gaskiya wuce gona da iri ne, ɓatanci ne, wanda da ƙarshe suka kashe shi a dalilin wannan. To akwai waɗanda suka shiga cikin harkar kamar yadda muka faɗi Kardawi, wanda daga baya suka da su ma suka bayyana duniya cewa wannan abin ba abu ne mai yiwuwa ba, irin Muhibbuddin al-Khatib ya yi bayani ce da ya ɗauka wannan abu ne mai da zai yi mai kyau, amma daga baya gane mara kyau ne. Akwai Dr. Ali bin Ahmad Salus, yana da katon littafi da yi akan usul na Shi'a a tafsiri da hadisi da kaza, kato ne mujalladi guda. Farkon littafin ka karanta muƙaddimar abin da yake faɗa, ya ce na fara karatu na da bincike na da da'awar in haɗa tsakanin sunna da Shi'a, ya ce ta hanyar wani malami na da ya min ishara cewa in wannan ƙoƙari. Yace a lokacin da na fara ina ganin Shi'a wani mazhabi ne na biyar da cikin mazhabobin musulunci. Yace amma da na fara karanta littafansu da bincike a kansu da menene, ya ce sai na bayan cewa babu yadda za a iya haɗuwa, domin ma'ana mun riga mun yi hannun riga da su. Yayi yana da katan littafi kamar yadda na faɗa da ya rubuta. So da haka wannan ba abu ne sabo, abu ne na a tausaya masa ta yadda ya samu kansa cikin wannan yanayi, domin wannan irin maganganun da yake alamu ne na mai ban tsoro a gaba. Lokacin da Zakzaky ya fara da'awarsa, duk wanda ya sani ya sani, in an ce su Shi'a ne ma har faɗa ake da su. Ba ma daɗewa ba, muƙabalar da Malam Jafar, Allah ya ji kanshi da rahma, suka yi da Tal'udi a Beirut Road. Lokacin da za a yi muƙabalar, duk wanda ya je gurin sai da 'yan Shi'a 'yan ɓangaren Zakzaky suka zo suka karma kirban, suka ce to wannan muƙabala tsakanin sunna da Shi'a za a yi ba da su ba, su ba 'yan Shi'a ba ne. Da haka a lokacin kuran abin da ake nuna mutane musulunci, musulunci kaɗai, a tafi akan al-ikhwan, 'yan uwantaka da kaza da kaza, har an ce su Shi'a ne rigima ake da su. To amma tafiya tana tafiya tana tafiya, yau ga gashi mun ga inda suke. Sun fara da yaban siyasar Iran, sai kuma aka kare cikin Shi'anci. Haka duk in ka bi tarihi, yanzu lokacin da Abdul Jabbar ya zo ya fara da'awar shi cewa yana faɗa da sunna, har tafiya ta tafiya tafiya ta tafiya, sai ya zo ya fara yaban Iran. Yanzu duk wani wanda yake mabiyinsa na hakika za ga ko dai Shi'a ne tsantsa ko kuma baya kyamar Shi'a ko ta kum. Kaga inda aka kare. To wannan maganganun da yake shi ma abin da muke je mai tsoro a zo a kare a wannan rami, a zo domin somin somin hauka zubar da yawo. Da haka muke wannan tambihi gare shi da duk wanda zai rudu da shi. Wani zai iya cewa to me yasa haɗin kan ba zai yiwu ba? Saboda sunna da Shi'a sun saba tun daga farko ma, tun daga masadirut talaqqi, daga ina ne ake karɓar addinin. Mu a gurin sunna muna karɓar addinin daga alkitabu was sunna ala fahmi salafi salih, Qur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. Da haka muna yadda da alqur'ani, mun yadda da sunna, mun yadda da ijma'i. To su kuma akan Qur'ani suna da aqida akan shi, wanda wannan littafin da na zo da shi tafsiri ne na ɗaya daga cikin malaman su, Juz'i 5 ne, tafsirin Sawi. A muqaddimar shi ta shida da yayi muqaddima 12 kafin ya fara tafsirin. Muqaddimar shi ta shida yayi ta kan tabbatar da Alqur'ani an canza shi. Gashi a hannuna littafin, mun sha karanta shi a nan gurin. Har ma yayi raddi ga wasu daga cikin ɗaiɗaikun malaman su da suke tawilin wannan canza Alqur'ani, yayi raddi gare su, ya ce taqiyya ce. To kaga tun a wajen Qur'ani mun sha bamban. In ka gangaro wajen hadisi, su a gurin su hadisi maganganun a'immarsu duka waɗannan 12 da suke cewa a'immarsu daidai suke da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma a sunna ba wanda maganarsa take daidai da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko sai jana Abubakar, Allah ya kara masa yarda, wanda mu a wurin mu shine mutum na farko mai daraja mai falala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko shi a gurin maganarsa ba daidai take da ta Annabi ba. Su kuma a gurin su ba haka ba ne. Maganganun a'immar su daidai suke da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda suka rawaito daga a'immar su, yana na a cikin Alkafi. To kaga a nan mun sha bamban wajen usulul talaqqi, ta za mu daidaita wajen tafsirin Alqur'anin ma, bayan aqidar su dangane da Alqur'ani din, inda zaka dawo wajen abin da ya shafi tafsirin Alqur'anin nan ma za ga bambanci. In ka buɗe tafsirin su za ka gani yadda muke fassara Alqur'ani, yadda suke fassara daban. Wa qala Allahu la tattakhizu ilahayn ithnayn, kada ku riƙi abin bauta guda biyu. Mu a gurin mu za mu ce kada ku shirka da Allah. Su mai ce ana abin da ake nufi kada ka haɗa soyayyar imami da ta wani wanda ba ta Imam ba. Kamar misali kana son Ali da Sayyidina Abubakar, to ka yi shirka. Ka ga nau'in tafsirin. Ash-shajaratul mal'una sun fassara da cewa Nana Aisha ake nufi da ash-shajaratul mal'una. In ka ɗauki wannan tafsirin Sawi nan bango, irin guraren da na yi kaidi da sauran wanda suke gida, za ga irin tafsirin su yadda suke fassara Alqur'ani da yadda suke gani. Kaga wajen tafsiri mun sha bamban dangane da abin da muke tare da su. To sannan maganganun da yayi maganganu na misali kaɗan daga cikin irin maganganun shi, yayi magana cewa ita Iran a yanzu, wai Iran da ya je Iran, me ya damuwar ka dan ya je Iran? Ita Iran in bata cuta, in bata amfane ka ba, za ta cutar da kai ba. Wannan magana akwai mantuwa a ciki ko to ban san me zan kira ma mai abin ba. Yanzu dakta ya manta rawar da Iran ta taka a cikin yaƙin Iraki wanda aka yi na ƙarshe na kawar da Saddam Hussein. Ya manta fatawar Sistani, marji'i na Shi'a na Iraki, irin yadda ya dinga fitar da fatawa yana cewa a zama tare da Amerikawa da suka shiga cikin Iraki. Ya manta da har yanzu abin yana gudana, yadda Shi'a a unguwanni da garuruwa suka dinga kafa sojojin sa kai suka dinga yanka sunna da kashe su a cikin Iraki. Ya manta da gudunmawar Iran yanzu haka a cikin Siriya. Qasim Sulaimani da aka kashe musu shi shekara 1 ko 2 da ya wuce, shekara 1 mai 2 ko 2 da ya wuce, Qasim Sulaimani ya manta irin rawar da ya taka ta yanka ahlus sunna a cikin Siriya. Failakul Qudus, Failak jama'a ne da aka samu sojoji ne da suke da aurewai za su karɓo Qudus. Har yanzu suna cikin Siriya suna kashe ahlus sunna. Amma duk abin da ake a Gaza zuwa yau, ai ba mu ga wani abin da suka yi ba. Inda da gaske ne, ai da sai mu ji yaƙin ya kuma tsakanin Isra'ila da Iran, domin me suna ta bayan makamai tsakaninsu. Amma ina aka yi? Sai a baki, sai a baki. Da yake da'awar cewa sun haska sun gani, wai sun tara miliyan 50 a nan an aika a Falasɗina, da haka Iran suka ce wannan da gaske yake yanzu. To wannan tahaddi ne, ƙalubale ne. Kaf a cikin waɗanda suke shigar da kuɗi dai da kayan abinci da kayan taimako a duniya a yau a cikin Falasɗin, ba kamar ƙasar Saudiya da gwamnatin da mutanen ƙasar. Ashe in gaske ne dan taimakon da ake wa Falasɗina ne, ba kai za su kira ba. Kai miliyan 50 da ka ba bai wuce abin da wani mutum ɗaya ya ba da ita ya wuce ta mutuntuna wani wuri. Haka za a gane abin yaudara ce. Kurin ana so a yi amfani da kai ne a ja mutane zuwa ga ya zuwa ga abin da yake wannan. Wannan littafi ɗaya ne daga cikin ɗimbin littafan da aka rubuta ne yadda ahlus sunna suke rayuwa a Iran. A yanzu sunan shi Al-Ma'sa As-Sarkhatu al-Akhira li Masjid Ahli Sunna. Wani masallaci ne a wani gari da ake kira Mashhad. Da yadda aka rushe shi, wanda ya rubuta littafin limamin masallaci ne.
Yana bayanin irin rayuwar da yayi da zaman da yayi da abubuwan da suka faru da yadda ake makarantunsu, tunda akwai ƙarshen huɗu tsakanin Iran da Afghanistan, akwai Ahlus sunna a gefen da yadda suke rayuwa a ciki. To wannan ɗaya ne daga ciki. In kana so yanzu ka je kai bincike da daban da Ahlus sunna da yadda suke rayuwa a Iran ka gani. Duk wani malami fitacce da zai iya tarawa ya faɗa an kashe shi, in ba kashe shi ba ya bar ƙasar. To amma mutum ya zo ce wai ba za ta cutar da kai ba, har ya fara da awar kira cewa me zai hana a dinga kai yara karatu Iran, ko musulmi kai yaran karatu Iran, ai kuna kai su America da Ingila. Yayin da muke ɗau ɗansa ya kai America da Ingila, shi da ɗan gaba ɗaya suna jin cewa waɗannan kafirai ne. Shi yasa in zai yi sallah ma zai addini gurin musulmai yake nema. Saɓanin wanda yanzu zai je Iran zai je da niyyar cewa ai musulmi ne, zai je shiga ya ɗauko gurɓatacciyar aƙida. Sannan maganar da yake ta cewa wai mu ma Ahlus sunna muna zagin Sayyidina Ali, wannan magana ce mai ban takeici. Kenan bai bambancewa tsakanin Ahlus sunna da khawarij da nawasib. Wannan littafin da kuke gani ƙato, annasbu wan nawasib, an yi shi kan ma zagin Sayyidina Ali, tarihin su da aqidun su da yadda suke da menene. Kuma gashi yadda yake gani ƙato a ciki, har malamin yana bayanin irin gudunmawa, irin tsayuwar daka da malamai suka yi tun a wancan zamanin zuwa yanzu wajen kare Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ya ba da misali ya ce yanzu ka je ka ɗau Bukhari, Sahihul Bukhari, ai ba mu da littafin da ya fi shi mu Ahlus sunna ɓangaren abin da ya shafi hadisi. Ya ce to ka karanta zaka samu babubbuka, zaka samu babu manaqibi Ali bin Abi Talib al-Qurashi al-Hashimi Abi al-Hasan, zaka samu babu manaqibi qarabati Rasulillah, babin da yake faɗan matsayin makusantan manzan Allah ‘yan jini, wa man qabati Fatima, da matsayin na Fatima alaiha salam bintin Nabi. Zaka samu babu manaqibil Hasan wal Husaini, zaka samu babu manaqibi Fatima, wannan a cikin Bukhari. Ka koma Muslim zaka samu min fadaili Ali bin Abi Talib, fadail al-Hasan wal Husain, fadail ahli baitin Nabi, fadail Fatima bintin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba Bukhari da Muslim kadai. Yace akwai littafai da an dawwana su musamman dan bayanin daraja da fifiko na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama na ahli baitin Nabi. Imam an-Nasai yana da khasa'isu Ali, littafi ne da ya akan Sayyidina Aliyu kadai. Sannan ya kawo irin yadda Ahlus sunna suka tsaya suka yaki nawasib. A cikin nawasib akwai khawarijawa. Amma mutum ya zo ya ce wai mu wai ai muna zagin, suna zagin sabai, mu ma muna zagin Ali. Abinda yake gaya mutane, ku kun zaga mun zaga, da haka duk ba laifi ba ne, mu zo mu tafi. Wannan wani irin kifewa ne. Har kuma mutum ya zo yana cewa wai Khomeini da ya zo ya hana su. Ka karanta littafin al-hukumatul islamiyya daga matsayin a'imma, matsayin khilafa a gurin Khomeini, da yadda ya kirkiro musu wilayatul faqih har aka samu wannan daular da ake karewa a yau. Su so cikin maganganunsu akwai abubuwa da yawa da suke nuna ko ƙarancin karatu ko ƙarancin bincike ko wani abu makamancin haka. Amma mafi illa shine yadda maganganun za su yi tasiri su ɗauki mutane zuwa ga shi'anci. Da haka kakka ɗauka kadiyar ce ta wai maganar Saudiya da Iran, ba wannan ba ne. In Saudiya ta yi ba daidai ba, a nan a gurin karatun nan ko da fara wannan yaƙin nan na zo ne mana bayanin abin takaici yadda ƙasashen musulmai suka gaza wajen haɗuwa su tsaya su kare Falastina. Ba mun yi wannan bayanin ba, mun cire Saudiya mun ce banda ita. Haka ita gaskiya in ta zo kan kowa faɗa ake, amma ba magana ba ce ta wannan da'awar taimakon Falastina farfaganda ce da sun daɗe suna yi. Hassan Nasrullah, shugaban Hezbollah na Lebanon, sau nawa yana fitowa yana cewa in an taɓa za su shafe Isra'ila daga bayan ƙasa. Sau nawa yana faɗa. To har yanzu kenan ba taɓa su ba. Inda gaske ne su shafe ta mana. Da haka farfaganda ce, muna kira ga mutane su yi hankali. Shi yasa da yi magana ta wani ɓangaren ba mamaki, ta wani ɓangaren akwai ban mamaki. Ta ɓangaren da yake da ban mamaki shine a ce kamar ɗan gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shine yake irin wannan maganganun. Akwai ban mamaki ta nan. Ta inda ba mamaki, duk wanda ya san maganganun shi da matsayin shi da wasu aƙidun shi, to ya san cewa dan ya faɗi irin waɗannan abubuwa ba za ta yi mamaki ba. Hatta mustawan shi na ilimi, wanda yake yayi karatu ya san me ilimi cikin ɗaliban ilimi da malamai sun san mustawan shi na karatu, to ta wannan ɓangaren sai ba za ka yi mamaki ba.
Tunda abubuwa nawa ne shine ya zo yake cewa hadisan Bukhari da Muslim hadisan bola. Shine mutumin da ya zo yake kira, kullun kira yake a bar karanta hadisi, ana wannan a dawo kan fiqh da malikiya, wanda hatta a'immatul mazahib, Imam Abu Hanifa, Malik, Shafi, Imam Ahmad, waɗannan su ne a'immat dai da duk duniya ake maganar mazhabobinsu. To dukkaninsu abin da suke kwadaitarwa a koma kan Alkur'ani da hadisi. Imam Malik ya ce kowa za a yi mai raddi, kowa za a karɓa da gare shi a mai raddi banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hanifa ya ce wa ɗalibinsa, kada ka rubuta abin da nake faɗa, zan iya ganin ra'ayi yau gobe in bar shi, ka je kai ma ka riko inda na riko. Imamu Ahmad haka ya faɗa. Imamu Shafi'i ya ce idza sahha al-hadith wa huwa mazhabi, in hadisi ya inganta shine mazhabata. Amma yau ya dawo dole karantar da hadisi da ake yi, karantar da kaza, wai sai dai a dawo tsantsa abu malikiya. Ba kuma wani malami tantagar yadda ya ce dole sai ka gina addinin kaf gaba ɗaya. Kafin malikiya ta zo, me ake bauta Allah da shi? Abinda duk malamai suke faɗa, waɗannan malamai dole a girmama su, dole a karanta maganganunsu, dole a yi itibari da su. Amma in an saba musu a wani guri, saboda kila sun yi fatawa ta ɗabi'a ta ɗan adam sun kuskure, ba laifi ba ne. Duka malamai abin da suke faɗa a kai. Amma dan ka ce kai ba maliki ne, ba laifi. Ka ce kai ba shafi'i ne, ba laifi. Ka ce kai kaza ne, duk wannan ba laifi. Laifi inda yake ka ce dole wannan za a yi kamar yadda yake da'awa. To da sauran irin maganganun shi wanda wasu ba za su hakaito ba. To in ka duba wannan sai ga ba mamaki dan ya zo yana irin wannan. Da haka mai taka tsantsan jama'a. Wannan abin da aka ɗauko jarraba ce aka yi wa Ahlus sunna, aka jarrabe su ta hanyar gayyata shi zuwa Iran, kuma yanzu yana wannan maganganu. Domin shi an ci idan ka karanta shi, ka bi littafan shi, ka karanta shi, to ba za ka siye shi kwabo ba. In ga mutum yana da awa yana wannan, bai karanta shi ba, sai dai yana wannan. A karatun da muka yi na Hukbatun min at-Tarikh, a nan mun karanta abubuwa da yawa, mun faɗa abubuwa da yawa, mun zo da littafan su da yawa mun karanta su. Da haka ai ta tsantsan, kada rawanin shi ko inda ya fito ya ruɗi mutane, a je a faɗa kan abin da yake kuma zai zama halaka. Amma haɗin kan da za a kan Alkur'ani da sunna, wannan dukkan musulmi yana maraba da shi, kuma muna maraba da shi. Amma duk wani haɗin kai da za a yi akan hisabin aƙida ta tauhidi da addini, to wannan ba wanda zai da shi in dai mutum nagari ne kuma yana kan addini nagari. Allah ya kiyaye mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Ubangiji Allah madaukakin sarki, abin da muke na daidai ka tabbatar da mu akai, abin da yake na kuskure ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an
An ji yacca Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo shi ma ya fito a karon farko ya yi bayani a game da dawowar da shi Dr. Ahmad Gumi ya yi daga ƙasar Iran, wanda ake ta cece-kuce, ake ganin cewa ya je ya ɗauko kwangila ne ta yaɗa Shi'a a cikin Izala da sauran musulmi. An ji cikakken bayanin da shi Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo ya kawo da irin fuskar da ya kalli acca zuwan Dr. Ahmad Gumi Iran ɗin ya yi. Fatan mu a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya bayyana gaskiya. A zamo tare da mu a tashar Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttuka daga malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.